To, assalamu alaikum. Sunana Dr. Aishatu Abdullahi, Madam Kulibali. So ni ina jagorancin wannan projet na aikin iri a nan ƙasar Nijar. Projen wannan shi ake ce ma ESSD Sahel, Integrated Seed Sector Development in the Sahel. So projet ne wanda yana covering Niger da Mali akan bunƙasa noman iri. Iri kuma mai mahimmanci, mai nagarta, mai inganci. Tunda iri akwai iri akwai iri, akwai wanda manoma su je su saya a kasuwa su ce sun siyo iri. Ba iri ba ne wannan, amma akwai iri wanda ake kasan noman iri ka'ida gare shi. In an bi ka'idodin shi, to iri mai inganci, mai nagarta, wanda in an saye shi aka yi amfani da shi, sakamako na gona na noma sai ya karu. ISSD Sahel yana aiki da manoma, manoman iri masu sai da iri, saboda muna bin su sau da ƙafa don mu sa su ƙware cikin aikin da suke yi, ka gane? Saboda manoma suna da matsalar samun iri. Iri kuma yana da mahimmanci cikin noma. Yau in baka da iri na kirki mai nagarta, ko ka yi noman baka samun sakamako mai kyau. Muna musu horo da yawa, muna tahiya da su ƙasa-ƙasa don su gani yadda ake yi. Muna musu dai abubuwa sau da ƙafa, muna bi da su don dai su ƙware a cikin aikinsu, su samu su noma iri na kirki saboda manoman mu su yi amfani da shi duka dai saboda tattalin arzikin ya gyaru a cikin ƙasa, ka gane? So sai muka gane da duka irin da ake aiki da shi cikin ƙasa, yawancin shi ba wajen kamfani kamfani ake zuwa a saye ba, can a ƙasa ne ake sayan shi wajen manoma. Manoman nan kuma su suna noma shi ne ba a kan ƙa'ida ba, ka gane? Kenan yanzu sai muka ce wannan projet zai je har wajen ƙungiyoyin noman irin, sai a koya musu yanda za su noma shi don su saida ma manoman karkara, ka gane? Yanzu wannan projet namu shekarar shi 2 da fara, bai cike ba shekara 2. Saboda haka yanzu ne muke aikin da su. Amma duk da wannan akwai result da muka fara samu, saboda mun fara tallafa musu da horo da yawa. Mun tallafa musu da kaman shaguna na sai da iri. Kaman kaga wani kamfani sai ya ce a kusa kusa zan sa shaguna na tunda banni da kuɗin yi, amma sai muka taimaka musu muka ba su. Akwai ƙungiyar da ake cewa ƙungiyar manoman iri na Nijar gaba ɗaya. To da ita muke aiki, muna tallafa mata duka ƙungiyoyinta na cikinta, duka daga Yamai har Agadez, duka ba inda ba mu kai musu ba shaguna yanda za su yi su samu su saida iraren da suka, saboda wataran suna da irin ma, amma su ɗauka su kai har wurin manoman, wannan transport yana cin kuɗi da yawa, to ba su yin haka nan. Ƙwarai kuwa, saboda climate change da muke nan muna fuskanta, canjin yanayi a ƙasar nan muna fuskanta shi. So aiki ne wanda mu ba mu kaɗai muke yi ba, mun tattaro duka mutanen da ya kamata su kawo nasu gudunmuwa akan wannan tahiya, saboda muna aiki da researchers na institute wanda yake ƙirƙiro iri. Muna aiki da su, su suna bincikawa su gani a wuri kaza wani iri ya kamata dangance da yawan yana ruwan da ƙasa wurin yake samu, ka gane, dangance da yanayin ƙasan. So saboda shi wagga foire muka yi amfani da ita don mu kwatanta musu da iri da fertilizer tare suke tahiya. To yanzu a ƙarshe dai ni kiran da zan musu, manoman ƙasar Nijar su yi ƙoƙari su riƙa amfani da iri, sababbin iri masu nagarta, masu nagarta, masu inganci, waɗanda suka dace da wurin da mutum yake, kuma waɗanda suka dace da lokacin da muke cikin shi na canjin yanayi. Musamman muna da buƙatar irara masu gaugawa, ka gane? Tunda yanzu damana sai ka ga bata fara da wuri ba kuma ta tsaya da wuri, ka gane? Yanzu mu wannan projen namu, duk inda manomi yake a Nijar sai mun kai wurin shi. Shine gurinmu. Saboda shi muka ce ba wai manyan kamfaninnika za mu tallafa ma ƙwarai ba, har da ƙungiyoyin nasu da suke can ƙauye. Yanzu kaka muke, kaman gonaki muke musu na gwadi, sai mu kai iri can daji, sai a Kafa shago na sai da iri, kuma a kusan shi sai a yi gwadin irin ra, ka gane? Su in sun gani sun gamsu, sai su sayi irin su yi aiki da shi. Ha wannan me ake cewa manomi wanda yake har ƙauye, wannan labari sai ya kai gare shi. Wannan projet muna cikin shekara ta biyu, kuma shekara 4 zamu kuma insha Allah muna sa ran yanzu a shekara 2 ma mutum da yawa suna da labarin wannan aiki namu. Muna sa ran nan da shekara 4 kuma za mu yi covering ƙasar wannan insha Allah.